أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى أهله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah madaukakin sarki yabo da godiya da ya nuna mana wannan lokaci kuma a cikin wannan yini mai tarin albarka. Yini ne na 22 ga watan Ramadan, lissafin hijiriya 1443, wadda ya zo daidai da 23 ga watan April, watan huɗu, lissafin miladiya shekara ta 2022 daidai. Alhamdulillah, masu sauraronmu, kuna tare da kwamitin social media na ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wadda marigayi Sheikh Ismail Idris Zakariya ya assasa. Muna ma malam addu'a, Allah ya masa rahama ya gafarta masa, wadda yake riƙe da wannan ƙungiya yanzu kuma muna masa fatan Allah ya basa taimako da kuma ya taimaka masa wajen yadda zai jagoranci wannan al'umma har zuwa ƙarshen rayuwarmu gaba ɗaya. Da fatan Allah ya mana taimako. Alhamdulillahi, kamar yadda muka ambata wannan tarihi na yau a cikin wannan wata ta Ramadan, wannan media kwamiti na jihar Taraba mun ziyarci malaminmu a Sheikh Talhatu Abubakar Kantana, wadda shugaban malamai na ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya turo shi wannan jiha ta Taraba a cikin wannan gari ta Jalingo a cikin wannan wata ta Ramadan don ya wakilce shi, ya zama wakilci na malam ya karantar da al'umma wajen hanyar yin tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a tsarin tafiyan wannan ƙungiya. Alhamdulillah, mun zo wurin malam mun kai masa ziyara. Karkashin haka za mu yi amfani da wannan dama don mu tattauna da malam abin da ya shafi al'amura da yawa. Akwai abin da ya shafi rayuwar malam, harkan da'awa da malam ya yi ta yi kuma har yanzu yake kai, da abin da ya shafi rayuwarsa gaba ɗaya. Saboda haka muna fatan jama'a da sauraron mu su biyo mu don ji da kuma kallon abin da zai wakana. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu gaba ɗaya. Da farko za mu nemi malam ya gabatar da kanshi, duk da malam sananne ne, to amma za mu so masu sauraro su ji asalin sunan malam cikakke daga bakinsa. Akarmakallah, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alhamdulillahi, za mu ji tambayan da za mu yi malam. Na farko za mu so mu ji sunan malam cikakke, duk da muna jin sunan daban-daban, wasu su ce Kantana, wasu kuma su ce Hakimi, kuma za mu ji a ce Lagos, a ce ko Bauchi. To yau dai insha Allahu komai ya ƙare, malam zai bayyana mana duk abin da ya kasance a haka. Da fatan malam, bismillah.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Sunana Talha Abubakar Abdullahi Kantana. Wato wannan suna kamar yadda na faɗa, wato mahaifina sunansa Abdullahi, ni kuma sunana Dalhatu, amma kuna jin ana ce min Ɗalha Abubakar. Abin da ya haifar da haka shine babban wanmu shi ya ɗauke ni ina yaro, wato lokacin da wasu 'yan dalilai suka faru, ya yi wata kaura, to sai ya tafi da ni saboda in riƙa ɗan masa hidiman cikin gida. Abin da ya faru kuwa shine mahaifinmu mai suna Alhaji Abdullahi, wanda shi mutumin Bauchi ne a ƙaramar hukumar Tafawa Balewa a wato district na Bula a kuma gunduman Dul. Sunan garinmu mahaifanmu Kantana a masarauta, sunan sarkinmu shine Sarkin Kantana ta jihar Bauchi.
So a wannan gari na Kantana nan aka haife ni. Sannan kuma ba haihuwa ta ba, a nan na tashi, a nan kuma aka sanya ni primary school a wani ƙauye kusa da Kantana inda ake kira Bala Primary School. To ana cikin haka nan mahaifinmu Allah ya kaddari mutum ne wanda tun muna yara ƙanana sosai, wato ya yarda da wa'azin Sheikh Ismail Idris bin Zakariya tun ba kafa Izala ba. To ka san sha'anin rayuwa. To wasu muna yara mu ƙanana a cikin watan Ramadan, amma ba na iya tuna shekarar, sai aka samu saɓani tsakanin shi da wasu jama'a. Shi mahaifinmu ana shan ruwa a watan Ramadana, mu muna yara muna yawo a tsakanin mutane, ban ma san me ake yi ba, amma ƙwaƙwalwa ta ba ta mantawa. Sai wasu mutane suka zo gidanmu da sanduna da yawa suka kama faɗa da manyan yayunmu da mahaifinmu. To bayan da muka yi girma ne aka ce abin da ya sa aka yi faɗan lokacin saboda shi ya ce ya yarda da wa'azin Malam Ismail Idris, ya yi Izala. To aka ce wannan abin ya ɓata masa rai. Bayan da ya ɗauki duk matakai sai ya ce to dama mu inda muke jihar Bauchi tsakaninmu da tsallakawa zuwa Plateau ba nisa. Sai ya ce to shi bari ma ya tsallaka jihar Plateau ya sayi gida a jihar Plateau don ya nuna shi wa'azin nan na Ismail Idris ba zai batta ba. To sai ya tsallaka, tafiya ce kamar ta kilomita 5 zuwa 6 za a tsallaka Plateau. Aka je wani gari da ake kira unguwar Haikimi, sai ya sayi gida a wurin. Amma dai yana nan a nan Bauchi tare da mu gaba ɗaya da dukkan 'ya'yansa. Bayan ya sai gida, abubuwa sun kwanta sun daidaita, sai ce to tun da wancan inda na sai gidan ma ya ɗan fi maraya, nan mahaifar mu ƙauye ne sosai. Ya ce to babban wanmu ya tashi ya koma can garin ya zauna a wannan gidan saboda kada gidan ya lalace. To a lokacin da aka yi shirin babban wanmu zai koma, sai ya ce to a bashi ƙaramin yaro da matansa za su riƙa aike, ƙananan aike na cikin gida. To sai aka ba da ni. To wannan gari shi ake kira Haikimi. So lokacin ina primary school aji ɗaya, to da shi wannan babban wanmu Alhaji Abubakar ya ɗauke ni daga gaban mahaifinmu ya tsallaka Haikimi. To sai ya je ya sake sa ni primary school a nan unguwar Haikimi. Unguwar Haikimi kuma jihar Plateau ne. To da ya je ya sa ni sai suka tambaye shi sunana, sai ya ce Dalhatu Abubakar Abdullahi. Since then kuma wannan sunan nake biyarin har dai Allah ya kai mu wannan lokaci. Na haka ni ɗan jihar Bauchi ne, sunan mahaifar mu Kantana a ƙaramar hukumar Tafawa Balewa a district na Bula. To wannan dai a taƙaice shine hakikalin sunana. Ana kira na Haikimi ne saboda wannan kauran da aka yi, don da na zo na yi girma. To da yake unguwar Haikimi ya ɗan fi zamowa maraya, da na zo zan gina gida, to sai ban gina a Kantana ba, sai na tsallaka Haikimin na gina. To da yawa in na je kamar gaisuwan gida da shauransu, sai in je gidan na unguwar Haikimi in zauna in kwana, kashi gari in dawo gida mai zumunci. To wannan shi yasa ake kira na Dalhatu Abubakar Abdullahi Haikimi. Amma asali na ɗan jihar Bauchi ne, ɗan cikin garin Kantana da ke ƙaramar hukumar Tafawa Balewa. Wannan shi ne.
Alhamdulillah. Akarmakallahu, mun ji bayanai, Allah ya saka da alkhairi. To a cikin bayanan malam ya fara mana magana abin da ya shafi kamar shiga makarantarsa primary school. To masu sauraro za su so su ji yadda malam ya fara primary school zuwa makaranta na gaban primary har zuwa sama, har a yanzu malam wani level ya tsaya na matakin ilimi na shahada da ake amfani da shi na certificate a zamanin yanzu.
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, an samu primary school a 1975. Wato bayan muna primary school a 1975, 1976 mahaifinmu ya tafi aikin haji, ya dawo ba daɗewa aka ce an kashe Murtala. To nan inda muke primary school a Bala muka ɗan samu matsala da makarantar, sai muka tashi muka koma gunduman mu na Dul. Mu yaran unguwar, mu yaran Kantana gaba ɗaya sai muka koma Dul. To ina Dul a lokacin ne shi kuma Alhaji Garba ya ɗauke ni ya mai da ni unguwar Haikimi. To bayan da ya mai da ni unguwar Haikimi, ya sake sa ni primary school a nan.
Amma saboda kasancewa unguwar Hakimi jihar Plateau ne, ni kuma na fi sha'awar jihar Bauchi, ban gama firamare ɗin a unguwar Hakimi ba sai da na koma Dul Primary School na je na gama a wurin. To na gama primary school a Dul a 1980. Mun gama primary school a 1980, muka yi common entrance na zuwa secondary. Amma kusan dukkanmu yaran wannan makarantar ta Dul Primary School a 1980 ba mu samu admission zuwa makarantar gaba da primary ba sai a 1981. A 1981 kuma sai aka buɗe junior secondary schools. To cikin inda aka buɗe har da Dul, wannan garin da muka gama primary. To sai aka yi admitting ɗinmu duka a nan Dul Primary School, a junior secondary school. Muka yi shekara 3 muka gama. 1984 sai aka posting ɗinmu zuwa senior secondary school duka a jihar Bauchi. To daga nan sai aka tura ni Government Science Secondary School Kafin Madaki. A wancan lokaci yana ƙarƙashin Darazo Local Government, amma yanzu Ganjuwa Local Government, shi kansa Kafin Madakin ya samu gashin kansa na ƙaramar hukuma. To mun je nan 1994 muka yi shekara 3, 84 kai, sorry, muka yi shekara 3. 1987 na gama secondary school a Kafin Madaki. To bayan na gama mun fito, sai aka fara sai da form na zuwa makarantar soja na NDA, sai kuma na saya. Na je nan secretariat ɗinmu na local government na Tafawa Balewa na sayi forms, na cika, na kai wa Sheikh Ismail Idris a Jos. Shine farkon saduwa na da shi. Da na je na ba shi form, ya ce ina takardun makaranta na, na nuna masa. Sai ya rubuta min takarda, Allah ya ji kansa, ya ce to ka kai wa Alhaji Abubakar Ahmad Gumi a Kaduna tare da waɗannan takardun naka, in akwai hanya shi zai tura ka. Sai na ce masa to shikenan, na gode. Bayan na karɓa na fita daga Suna Hospital, saduwar mu na farko kenan, sai ya aiko ya ce a kira ni da in dawo. Da na dawo sai ya ce mun, kace daga ina kake? Na gaya masa daga Dul. Ya ce wa ka sani a Dul? Na gaya masa mutane da yawa. Ya ce lallai daga Dul kake. Ya ce to kuma abin da ya faɗi a zuciyata bayan ka fita, sai na yi sha'awar me yasa ba za ka je ka yi karatun addini ba. Ni ina ganin kamar in ka yi karatun addini zai fi amfanuwa gare ka da al'umma. Sai na ce masa to ai akarmakallahu, ni da ka gani nan ba abin da ke baki na sai Turanci, ban iya ko sunana da Arabiya ba zan iya ba. Sai ya tashi ya zauna, da yana kishin gida, ya ce to Turancin da shi aka haife ka ko ka koya ne? Na ce koya ne. Ya ce to shi ma wannan in ka koya Allah zai sa ka iya. Kawai sai na ce to shikenan malam, na yarda. Ya ce to in ka yarda ka je Haya Islam Sarkin Mangu, ka ce in ji ni, ka nemi Alhaji Sani, Sheikh Sani Haya kenan, dan haka yake kiransa, ka ce ya baka form na shiga Haya Islamic, in ji ni, kuma ba saya za ka yi ba. Sai na ce to shikenan, to ga wannan takardar da ka rubuta an kai wa malam. Sai ce a'a, ai kafin ka zo ka nemi izinin iyayenka ko? Na ce. Ya ce to ka koma tare da takardar, sannan kuma ka bi ka karɓi form ɗin. Idan ka je sai ka ce musu ga yadda muka yi da kai, in sun yadda da shawarata to shikenan, sai ka yaga wannan wasiƙar, sai ka dawo ba, kawai sai ka cika form ɗin a Haya Islam sai ka dawo da shi. Idan kuma su sun fi son ka tafi soja, to dama wasiƙa tana hannunka. Daga nan sai ka shirya yadda za ka je Kaduna. Shi kuma form ɗinmu na School for Islamic Studies, ka nemi wanda yake so sai ka bashi. To shi kenan, na dawo gida, na zo na samu iyayena, suka ce sun goyi bayan shawaran Sheikh Ismail Idris. Shi kenan sai na je na cika form na maida, muka yi jarabawa. Allah da iko 1987-88 section na education na School for Islamic Studies aka ɗauke mu a aji ɗaya. Muka yi, ba mu gama ba sai 1993. To mun gama a 1993 early. A daidai wannan lokacin kuma wato Babangida Ya ajiye gwamnati, ya ba wa Shonekan riƙon ƙwarya. Ana shirye-shiryen za a shirya zaɓuɓɓuka a mataki na local government, sai mutanen Tafawa Balewa ɗin dai, local government ɗina, yankinmu, sai suka aiko in zo don Allah ana nema na in zo mu yi takara. To a lokacin da Tafawa Balewa da Bogoro ba a raba mu ba, local government ɗaya ne. To nan haka Basayi ne ke zama chairman, sai a samu wata kabila, ko Bahaushe ko Bafulatani ko Bajari, sai ya zama deputy chairman. To sai ya zama ni aka nemi zuwan zama deputy chairman a 1993 lokacin interim government na Shonekan. To mun zo mun gama campaign, mun yi komai. Ina tunawa ana gobe za a yi primaries, ranar Juma'a da daddare sai Abacha ya karɓe gwamnatin Shonekan. A wannan overthrowing ɗin gwamnan da ya yi, to sai rigimar zaɓuɓɓukan mu duk sai suka kwanta. Shi kuma Sheikh Ismaila Idris, Allah ya ji kansa, yana jin haka sai ya ce alhamdulillah, dama ba yana son gani na, a aika min duk inda nake yanzu ina zuwa. 1994 sai ya tura ni zuwa Lagos in je in ci gaba da karantarwa a makarantar Malja'us Sunna al-Islamiyya. To kaji na shiga Lagos 1994 zuwa 1995 96, sai na zama sakataren majalisar malamai na jihar Lagos. To a 1997-98 wasu 'yan dalilai suka faru har aka dai rabu da shugaban malamai na jihar Lagos. To ana rabuwa da shi kuma da aka zo aka gaya wa Malam Sheikh Ismail Idris, da kansa ya rubuta takarda wasiƙa da hannunsa. Sai ya aika Lagos, ce to ya naɗa ni shugaban malamai na jihar Lagos. Dama su can sun samu matsala da shugaban malaman, sun rabu da shi, sai suka ce to suna son su bani riko. Suna ganin kamar zan iya, amma da suka wasu gaya malam, sai malam ya rubuta takarda ya ce to ya naɗa ni. To since then nake riƙe da shugaban malamai na jihar Lagos har zuwa yau ɗin nan da muke magana. To alhamdulillah, bayan na je na zauna a Lagos, na jin ko 2000 ko 2001 na nemi admission zuwa Lagos State University. Kuma alhamdulillah na yi karatu a nan, na gama very successfully. Na fita kuma muka zo a cika ci gaba da ayyukan da'awa da shauransu. To sai bariya, ko in ce bara, no, bariya shekara 2 zuwa 3, yanzu kuma ina running course a nan Nasarawa State University Keffi, wanda a yanzu ma muna cikin wannan program ɗin. To a taƙaice dai wannan shine. Kuma abin da ya shafi bincike da nazari, na tasirantu da Sheikh Ismaila Idris fiye da kowa a duniya. In dai magana ne na kama ji a karanka ya kamata ka yi karatu, don wataran idan na zo Jos, ina yaro ƙarami daga Lagos, in na zo na gaida shi sai ya ki bari na in tafi, sai ya ce na zan je zan kwana Jos nan, na ce eh. To da za mu wuni muna yawo da shi a motarsa, yana bani darsa cikin siyasa, kuma Allah ya sa lokacin ina ganewa, ina picking. Akwai lokacin da na zo yana gani na sai ce alhamdulillah, na ajiye maka wani abu, na ki ba kowa, na ce sai kai zan ba. Ya ce, na ce to ni na ɗauka wani abu ne, menene? Sai ya fito kawai sai ya bani wani littafi, sunan littafin Rafa'ul Malam an A'immatul A'lam, wanda Shaykh Islam Ibn Taymiyyah ya rubuta. Ya ce ina son ka da wannan littafi. Ya ce tun daga Saudiya na kawo, amma kai nake tunawa, so ka karanta littafin nan. Saboda lokacin an fara sukan Malikiya, kuma yana jin tafsiri na mai label a lokacin, amma sai ya buga waya ya ce me Malam Dalha ya ce akan kaza kaza a tafsiri. Lokacin ma babu phone irin wannan layin kasa ne ma wanda suke da shi. To wannan abin yake ba shi sha'awa. Muka zo muka yi mukabala da Bunu Usman. Ranar da na zo sai da ya sa na kwana gidansa saboda farin ciki. To shi yasa da ya ba Rafa'ul Malam, ni kuma na ga shi ya ban da kansa. To sai da na karanta littafin nan kamar zan haddace shi. Wata ran mun taho, na zo gaida shi zan wuce gida, sai ya riƙa mun tambayoyi. Muna mota sai ya jefa mun tambaya. Shi Sheikh Ismail Idris.
Ni kuma saboda yaro bana jin nauyi, sai in yi ta jawabin abin da na sani. Sai na fahimci kusan sai yana tambaya na ne akan Rafa'ul Malam ɗin nan, duk tambayar a ciki nake ji, kuma da ke na karanta na riƙe sosai, sai in bashi ansa. Ya ce a dawo gida, muka dawo gida, ya sake ɗiban littattafai ya bani. To na tasirantu da Sheikh Ismail Idris sosai. Kuma akwai lokacin da ya je Lagos, ina ɗan agaji, kusan ni nake kwana kansa. To sai ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 na dare malam zai tashi ya yi nafila raka'a biyu ko uku ko huɗu, sai ya ce Dalha shigo, sai ya shigo, sai mu zauna. Ya ce mun wannan, ya ce mun wannan. To wannan dai shi ne. Dan haka shi yake encouraging ɗina, ya ce mun ban da tsoro a cikin harkar addini. Bayan haka kuma Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, zaman da muka yi a Higher Islamic Studies, yana principal ɗinmu. To ya koya mana darussa, wato shi ma ba a babu misali. Misali da zan ba da cikin darussan da ya ba mu, malam ne a wannan lokaci yana tasowa daga Jingir, da shi da Sheikh Sa'id Hassan Jingir su taho, motan haya suke hawa. Idan aka zo da su, akwai wani junction da zaka je Islam ana cewa Amingo. In an zo Amingo nan za su sauka su taka da kafa su karasa. Wataran ana ruwa haka, ruwan nan yana dukansu su sauka. Wataran kuma an tashi makaranta za su koma Jingir, haka za su tako da kafa su hauro Amingo su jira ɗan tasi. Wani lokaci su shiga tasin ma har da arniya. Duk mun ga wannan darasi. To amma abin sha'awa da malam shine idan lokacin cin abincinsa ya yi, zai zo ya gan mu, duk wanda kuka haɗa ido ya ce zo cikin ɗalibai, sai ya baka kuɗi ka je ka saya masa abinci, Sheikh Sani Yahaya. To idan ka je ka saya abinci, wallahi idan ka kawo, galibi shinkafa ce da ɗan nama da 'yan salat. To malam duk abin da ka kawo haka zai raba biyu. In dai akwai yankan nama biyu, to zai ci nama ɗaya ne. Abin da aka sa na ganye da shauransu za ka ga ya ci rabi. Shinkafar ma ya ci rabi, ko ya koshi ko bai koshi ba dai. Kai da ya aike ka zai ce zauna ka jira ni. In yayi sai ya baka sauran sai ka cinye. So irin waɗannan darussan da muka koya a wajen malam suna da yawa. Sannan kuma daga cikin abin da ni Allah ya sa min son sa, ina son nazari. Kuma ne nazari ina fitar da sakamako. Saboda haka daga cikin abin da Allah ya taimake ni, ina rubuta littafai. Ni yanzu ina son rubuta littafi akan matsala, to babban abu kawai in yadda zan yi. Amma yadda zan tattaro bincike da shauransu duka Allah yana sauƙaƙe mu. Saboda haka a yanzu na san na rubuta littattafai masu yawa, wasu ma har na fara manta su. To wallahu a'lam.
To akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. To a cikin bayanan malam ya fara ambato mana maluman da ya tasirantu da su da wadda ya karatu a ƙarƙashin su. Masu kallo da sauraro su so su ji daga cikin maluman da malam ya karatu a wajen su, ko da sunannaki ɗaya biyu, musamman al'adan mu na Najeriya, musamman arewaci haka, za ga ana tasirantuwa da karatun zaure ake faɗa. Haka da ga a ja zauna ƙarƙashin malami a karanta kawa'idi daga farko zuwa ƙarshe, ko ahalari ko hadisi haka da sauransu. To a karatun zaure ko malam zai iya gaya mana maluman da ya karatu a wajensu?
To alhamdulillah, kamar yadda na yi bayanin Sheikh Ismail Idris ba littafi na ɗauka na je gabansa na yi karatu ba. Haka shi kuma Sheikh Sani Yahaya karatu ne na ofis. Haka nan kuma Sheikh Sa'id Hassan Jingir karatu ne na ofis. Haka kuma Sheikh wato Hassan Abubakar Dikko, Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi, Sheikh Alhassan Sa'idu Jos. Duk wannan gaskiya sun koyar da mu karatu a aji. Amma inda na fi tasirantuwa da karatun zaure, akwai wani malami a Jos, Allah ya ji kansa, ficaccen malami ne, ana ce masa Malam Muhammadu Rano. To mutumin nan na tasirantu da karatunsa na zaure, saboda yana da lalura amma Allah ya masa kaifin basira, zai baka karatu daidai fahimtarka. Sannan kuma kafin Malam Muhammadu Rano, a gida, ƙofar gidanmu dama mu muna da makarantar allo, babanmu da kansa yana koya mana, akwai yayunmu da suke koya mana, akwai limaman garinmu da suke koya mana. To banda wannan kuma akwai wani malami shi ma da muke kiransa Malam Muhammadu, wato wanda yake daidai Madara Junction a Jos, shi ma ya rasu.
To shi ma mun yi karatu a wajensa kuma mun tasirantu da karatunsa sosai sosai. Waɗannan dai su ne mutanen da na ɗauki lokaci sosai ina karatu a wajensu. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. A akarmakallahu, abu na gaba, masu kallo za su so su ji wani ƙarin bayani daga wajen malam. Kasancewa ɗalibi idan ya karatu a wajen malaminsa, za a ga yawanci akwai abin da zai kwaikwaya na ɗabi'u masu kyau wadda addinin musulunci ya karantar da su. To kuma malam zai iya tuna mana daga cikin ɗabi'un da ya samo kwaikwaya daga wajen malumansu wanda suka karantar da su a makaranta na nizamiya ko kuma a makarantar zaure, ko akwai wasu halayen da malam ya tasirantu da su?
Kwarai da gaske. Farko dai na tasirantu da ɗabi'o'i irin na marigayi a Sheikh Ismail Idris. Abu na farko, ba tsoro, domin mun san irin malam abin da ya confronting, ya fuskanta a ƙasar nan, to ya ba mu darasin rashin jin tsoro. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, mun tasirantu da wannan. Na biyu kuma, na tasirantu da ɗabi'ar malam na rashin hassada da girman kai. Kuma shi malam wani mutum ne wanda idan ya ga kana da ƙoƙari, to ƙoƙari yake ma ya ɗaga ka. Matuƙar dai kana da himma, to sai ya ƙoƙarin kama hannunka ya ɗaga ka. Duk maluman nan na Izala wanda da suke da ƙwazo da himma a lokacin suna matasa, malam yake musu kirari, yake tallata su wa mutane. Misali, ka ɗauki Malam Tukur Jangebe, ya san malam ya tura shi, ya nuna shi wa duniya. Ka ɗauki Malam Habibu Abubakar ga abin nan, Habibu Yahaya Kaura, ya san malam ya tura shi, ya nuna shi wa duniya. Ka ɗauki Malam Adamu Ibrahim Mai Shafi, ka ɗauki Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, ka ɗauki Malam Yakubu Musa Hassan, duk za ka ga yana musu kirari. Uwa uba kuma Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, su Sheikh Yusuf Sambo suna ma lokacin ma wani lokaci sai an yi dabara ya ce a ɗora su akan mambari su yi wa'azi. To shi malam wata ɗabi'arsa, daga ya ga mai ƙoƙari, ƙoƙari yake ma kamar ya baka wuri. Wani abin da malam ya yi mun bana mantawa. Ina yaro ƙarami amma ina Lagos, shugaban malamai farko farko, za a yi wa'azin ƙasa a Gombe. Sai na zo Bauchi tun ranar Alhamis, sai na kwana. Zan wuce Gombe ranar Juma'a bayan sallah, sai aka ce Sheikh Ismail Idris zai zo Bauchi, zai kwana gidan marigayi Bukar NTC, zai yi wa'azi. Yana ce a'a, ba zan je Gombe ba, bari in jira malam ya zo, in aka yi wa'azi sai in wuce gobe Asabar. To da aka zo daga masauki na muka zo wajen wa'azi da daddare. Na zo na samu wani a gefe na lungu na zauna. Malam yana zaune a kan kujera, sai ya hango ni. Ban ma fara hawa mumbarin wa'azi ba. Bayan wani malami ya yi wa'azi sai yake cewa, to alhamdulillah, yanzu ni ne kuke so in yi wa'azi, amma Allah ya hutar da ni. Sai ce na hango Ɗalha ga can, ka zo ka yi wa'azi a madadina. Wato da rawan jiki na zo na yi wa'azin nan na sauka, amma bayan na sauka da malam ya riƙa faɗin alheri na, ya riƙa faɗin kaza, ya riƙa, to shi haka yake. To wannan abu ni ya yi tasiri a zuciyata, duk wanda na ga yana da ƙoƙari yana kasa da ni, ƙoƙari nake in cicciɓo shi in ɗaga shi, saboda na san ɗaga shi ɗin ba zai sa ni in faɗi ba. Mun koyi wannan daga Sheikh Ismail Idris. Sannan abu na biyu kuma, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya koya mana tausayi. Domin na tunawa muna haya Islam, akwai ɗalibai lokacin da aka ce Sheikh Ismail zai riƙa ba da ɗalibai da za je karatu a Madina. Sai ya tura mutane mota guda, aka yi bus irin Nissan Urvan ɗin nan daga Jos suka tafi Kano. Sai aka samu wasu lalurori suka sa ba samu an je an bari sun yi wannan daura ɗin ba. Suka dawo wujiga wujiga. Wato malam da ya tsaya ya kalle su sai da ya kwalla, muna kallon sa, Sheikh Sani Yahaya. Kuma kuɗin da ke aljihunsa da ya sa hannu haka ya fitar. To ko lissafi bai ba, iya kuɗin kenan ya mika masa ya ce su ci abinci. To wannan darussan sun kai mana ko ina tare da malam. Sannan kuma malam a lokacin da yake, wato in ya samu alheri, kafin ya fara tunanin kansa ya tuna na kusa da shi. To waɗannan maluma na tasirantu da al'amuransu. Kuma daga cikin darasin malam, Wato idan ya shigo aji yana ba mu karatu, ba mu son ya fita. Me yasa? Saboda zai yi karatun ne sai ya taɓa ƙwaƙwalwarka, ya tafi daidai da tunaninka da hankalinka, abin ya yi tasiri a zuciyanka fiye da yadda kake tsammani. To saboda haka waɗannan maluma gaskiya tsakani da Allah na tasirantu da su ƙwarai ƙwarai a rayuwata, domin na kai matsayin da wani lokaci in na sa kaset ɗin marigayi Sheikh Ismail Idris ma ba na iya haƙuri sai na yi kwalla, saboda tuna yadda wannan mutumin yake. Allah ya gafarta masa. Na'am.
Na'am. A akarmakallah, kasancewan rayuwar malam yawanci ya tafi ne ƙarƙashin da'awa rayuwan gaba ɗaya, kuma har yanzu a ciki ake, kuma muna fatan rayuwan ya ƙare a haka. Kuma musamman ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Izala gaba ɗaya na ƙasa da ƙasa. To a wannan ƙungiya ta Izala akwai wani tsarin da ake yi, sai ka ga idan Ramadan ya zo sai a ɗauki malami a kai shi wani garin da ma wataƙila bai ma taɓa zuwan garin ba, a ce ya je tafsirin watan Ramadana a wajen. Wani malamin kuma wataƙila wa'azin ƙasa ya taɓa kai shi, sai a ce ya je ya yi tafsiri a wajen, ba tare da shi ne ya sa ma kansa ya nema kuma ya zaɓa inda zai dinga yi ba. Ba a barin malami permanent a wuri ɗaya. To akarmakallah, sanin ku kun daɗe a wannan tafiyan, ko za a yi mana bayani ko me yasa Izala take da wannan tsarin haka?
To ni ban isa in ce ma na daɗe a wannan ba gaskiya. Domin an daɗe ana tura malamai tafsiri tun muna yara ƙanana, tun muna haya Islamic Studies. Sheikh Ismail Idris yake tura su Malam Sani Yahaya wurere, ya tura su Malam Sa'idu Hassan Jingir, ya tura su Malam Yakubu Musa Hassan, su Yusuf abin nan Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, duk yana tutturawa, duk da lokacin wasu za su masa taurin kai su ki zuwa, amma wanda suka yi biyayya suna zuwa. To yin wannan akwai hikima a ciki sosai sosai. Domin abin da ya haifar da haka da farko tukunna, wasu jihohin suna da son addini, amma kuma ba su da malamai masu harshe masu hikima wanda za su ba su darasi. To malam sai ya ga kamar da a bar wurin ya mutu, gwanda mu ɗauki mataki mu tura wani ya je su yi watan Ramadana nan da shi. Wasu jihohin kuma suna da malaman amma ba su iya aikin ƙungiyar ba. To idan aka tura wanda ya san kan aikin, to zai je cikin 'yan wannan wata ɗayan ya yi musu training a cikin aikace-aikacen da ake yi har su ma su saba sai su yi picking. Sannan kuma daga cikin manya-manyan dalilai na haka nan, yana ƙara tabbatar da 'yan'uwantaka da sanayya, kuma duk yadda ka je wuri kuma akwai darasin da kai ma za ka ɗauka a wannan wuri. To shi yasa ba wai ma tura malami ya je ya azumin watan Ramadana kawai ba, a'a, ai harkar ta wuce haka. Kamar ni misali ban taɓa zuwa Lagos ba, ba Lagos ba ma ina jin ban taɓa zuwa Ilori ba, balle Ibadan. Ba ko Ilori ko Ibadan ba, ina tsammanin ko Minna ko Kaduna ban taɓa zuwa ba. A kwatsam kawai Sheikh Ismail ya ce ya tura ni Lagos aiki. Ba wai in je a watan Ramadana ba, wanda yanzu idan aka ɗauko daga 1994 da na je Lagos zuwa yanzu, kaga shekarun suna da yawa. Saboda haka wato ita ƙungiyar Izala a da'awa, ita ta ɗauki da'awa aiki ne wanda mutum ba zai bari ba har sai ya mutu. Kuma ta ɗauki da'awa wajibi ne, ba ra'ayi ba ne. Kuma ta ɗauki da'awa in babu shi to mutane ba za su fahimci komai na addini ba. To don haka tun da aka mai da da'awa da irin wannan matsayi da irin wannan daraja, to kaga ake tura maluma su je su zauna a wani garin, wani a nan zai yi aure, wani a nan zai yi 'ya'ya, wani a nan zai rayu, wani a nan zai mutu, wani a nan 'ya'yansa za su tashi su ma su mutu. So kuma tafsiri da ake post.
Alhamdulillah, malam Allah ya saka da alkhairi. A akarmakallah, ga shi muna watan Ramadan kuma ga ka a jihar Taraba a cikin garin Jalingo. Wataƙila malam bai taɓa yin ko sati 2 a jere yana cikin Jalingo ba. Sai ga shi nan bana a wannan shekarar alif 1443 wanda zai da 2022. Akarmakallah, wajen yanzu muna kwana 22 kenan a cikin wannan watan. Malam, na san dai yanzu kai ma za ka iya ba da labarin jihar Taraba, musamman a tafsirai ma muna jin yadda kake ba da shawarwari da kuma yadda kake isar da saƙo. To malam, za mu so ko akwai wani saƙon da malam Ko zai isar, ko kuma wadda ya faɗa ba yanzu yana son ya ƙara isar wa masu sauraro, musamman wadda suke rayuwa a cikin jihar Taraba, zai iya amfanar da su.
To gaskiya dai farko ina godiya wa al'ummar jihar Taraba, musamman kuma cikin garin Jalingo, musamman kuma shugabanni na wannan ƙungiya a dunkule, majalisar malamai, gudanarwa agaji da ku 'yan social media, ina godiya ƙwarai. Me dalilin godiya ta? Saboda na samu tarba, duk abin da nake cikin kwanciyar hankali nake, bani da damuwa. Har jikina ya saba da Jalingo, ji nake ma kamar ni ɗan Jalingo ne. A ɓangare na biyu kuma ina yaba wa mutanen Jalingo, suna son wa'azi sosai sosai. Da yawa wuraren da na tafi karatu ban ga inda ma na ga suke da kulawa da harkar da'awa kamar Jalingo ba, domin duk inda aka ce za ka yi karatu to za ka je ka samu mutane wani kan wani a wurin. To wannan abun dole mu yaba mana, Allah kuma ya ba mu aljanna. So sannan sakona ga mutanen Jalingo gaba ɗaya, musamman musulmi daga kowane ɓangare yake, to su yi ƙoƙari su yi haƙuri su haɗa kansu, musamman abin da ya shafi jagorancin jiha na mulki. To yadda na lura da al'ummarmu da ke wannan jiha ta Taraba, mu muke da yawa, kuma shi wannan tsarin mulki da ake yi yanzu ana la'akari da masu yawa ne. To kada mu bari yawan mu ya tafi a banza. Ina kira ga su 'yan siyasanmu na jihar Taraba su ji tsoron Allah, musulmin nan su haɗa kai, su goya wa mutum ɗaya baya, kuma kar su je su yi masa yankan baya. Sannan kuma idan an samu wannan, to malamai su tashi su yi aiki. A gaya wa abokan zamanmu waɗanda ba musulmi ba, ba ana neman mulki na dan a zalunce su ba. Mu addinin musulunci ya wajabta mana adalci akan dabba ma balle ɗan adam. Domin Allah mai girma ɗaukaka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, katabal ihsana ala kulli shay'in. Allah ya rubuta ya wajabta a kyautata ma komai. Don haka sai Annabi ya ce in za ku yanka dabba ku kyautata yanka, idan za ku kashe mai laifi ku kyautata kisa. Sannan ko ɗayan ku idan zai yanka dabba da za a ci, ya tabbatar kaifin wukansa ya kai ta yadda daga ya sa ma dabban nan a wuya ba sai ya ta gogewa dabban fata yana jin zafi ba. Kaifin wukan zai yanka shi cikin sauƙi, Allah ya cire ransa cikin sauƙi, ya zama halattaccen nama. To kaga kenan idan musulmin jihar Taraba suka haɗa kai suka fita daga sha'anin kabilanci na yare ko kabilanci na shiyar da suke zaune, suka haɗa kai tsakani da Allah, to in dai harkar siyasa lura da yawan jama'a ne, to ya kamata a ce mu ma mun samu gwamna musulmi a jihar Taraba. Kuma don mun samu gwamna musulmi ba za mu ci mutuncin waɗanda ba musulmi ba. Musulunci bai karantar da mu wannan ba, ba za mu yaƙi kiristoci don wannan ba, ba za mu hana su hakkinsu da suka cancanta ba. Amma kamar abin da nake jin labari in ya tabbata, ai kaga gwamnan da ke ci a yanzu, to da shi da mashawartansa ba su yi adalci wa musulmin jihar Taraba ba. Menene rashin adalci? A ce an naɗa perm sec wajen guda 10 amma cikin musulmi ko ɗaya, to wannan ba adalci ba ne. Kuma wannan abubuwan da suke yi, maimakon ya haifar da zaman lafiya, shi yake ƙara haifar da keke juna, shi yake haifar da tashin hankali, shi yake haifar da rashin yarda da juna. Don haka muna kira ga gwamnatin jihar Zamfara, wato Taraba, ta yi reversing ɗin wannan abun tsakaninta da Allah. Idan gwamnatin jihar Taraba za ta yi adalci wa musulmi, su gane cewa ta san su ma 'yan Taraba ne kuma suna da haƙƙi, kuma ta ba su haƙƙinsu, ba za ta samu wani ƙalubale da challenge daga al'ummar musulmi ba. Amma matuƙar dai ta ce haka za ta ci gaba da yi, to zalunci baya dawwama, dole wata ran zai kawo ƙarshe. Don haka ina kira ga musulmai mu haɗa kanmu sosai sosai. Kuma na ƙarshe, kada malamai su je kan mambarinsu a juma'a suna kiran sunan mutane suna la'antar su. Ko mutum ya yi bai daidai ba, akwai bambanci tsakanin nasiha da ta'ayiri. In ka je kan mambari ka kira mutum kai masa maganganun banza, ka yi ta'ayirin ba kai masa nasiha ba. Amma nasiha, tun da kai shugaba ne, ka nemi wanda kake zato ya yi laifin, ka bincika, in ya tabbata ya kuskure, da kai da shi kai masa nasiha, kuma ka nemi ya gyara. To wannan shine kirana ga al'ummar wannan jiha ta Taraba. Muna fata kuma Allah ya ba mu nasara. Na'am.
Malam, Allah ya saka da
Mu da malam ya fara suka ga alfanun haka, ana kawo musu rahoto da shauransu. To shi yasa abin ya ci gaba, musamman a zamanin khalifansa Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, sai ya ƙara faɗaɗa abin kuma fiye da inda duk tunanin mutum yake. Domin abin bai tsaya a jihohi kawai ba, har ƙananan hukumomi malam yana turawa, kuma bai tsaya a Najeriya kawai ba, har ƙasashe na waje. Malam yanzu yana posting ɗin masu tafsiri, kuma tabbas abin yana tasiri ƙwarai da gaske. Yanzu misali malamin da aka tura mu a Lagos, ko kuma waɗanda aka tura mana su a Lagos, maluma ne wanda suke jajirtattu, sun tafi Lagos, abin da ya kai su kenan karantarwa. Ba wanda zai zo ya dame su da wata matsala ko kaza, sun je su karantar ne zai afo, suna samun lokaci su yi nazari, su yi bincike. Kuma in sun zo sun faɗa mana laifukan mu a Lagos, ba wanda zai damu, don ba ɗan Lagos ba ne, balle wani mai laifi ya ga kaman wani dan ya san ina yi ne. To kuma wannan yana haifar da haɗin kai, suna kuma samun karɓuwa, sannan kuma ga sanayya, ga 'yan uwantaka ta addini ta ƙara kulluwa. To wannan shi yasa akwai amfani ƙwarai ƙwarai da gaske wajen caccanza wa maluma wuraren tafsirin nan. Allah kuma ya ba mu juriya aiki, kuma Allah ya ba mu nasara.
Na'am. Akramakallah, Allah ya saka alkhairi. A kasancewa wannan hanya ta da'awa hanya ce ta annabawa. Annabawa abin da suka fi kenan, wadda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani a cikin hadisi. Maluma su ne magadansu akan wannan daisar da wannan sako ɗin. To a cikin da'awa yawanci ana samun ƙalubale kuma ana samun nasarori a ciki. To wannan ƙungiyar tana amfani da shi wajen tura maluma tafsiri kamar yadda malam kai mana bayani. To ko a wajen tura tafsiri da ake yi, malam ya je ya gabatar da tafsiri a garin da aka tura shi, wataƙila akwai nasarorin da za a iya samu, kuma akwai rashin nasara, ko kuma za a iya fuskantar jarabawa a ciki wadda ɗan adam bai cika son haka ba. To malam ko zai yi mana bayani abin da ya shafi generally gaba ɗaya, wanda yana iya shafan kowa idan aka tura malami tafsiri, na samun nasara da kuma fuskantar wani ƙalubale?
To, dama ita da'awa, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ba wani wanda zai yi harkar da'awa ya ce ba zai samu ƙalubale a cikin da'awarsa ba. Amma babban abin da mai da'awa yake buƙata ya tsarkake niyya, in yana yi don Allah, duk ƙalubalen da ya samu ƙarin girma ne da ɗaukaka. Sannan kuma idan ya daure, nasara za ta biyo baya. To duk maluman da ake tura su wa'azozin nan suna fuskantar ƙalubale. Mafi sauƙi shine ka ɗauke ka daga inda ka saba rayuwa a canza maka wuri, kuma a cikin wata ta Ramadana yana da wahala, ba kowa yake iya yadda ko ya ɗauka ba. Sannan na biyu kuma, idan ka zo wuri baka san halin mutane ba, to tana iya yiwuwa salon wa'azinka ba shine irin wa'azin da ke rinjayar su su yarda da abin da kake faɗi ba. Sannan kuma akwai maluma da yawa da aka tura su tafsiri a wasu jihohi, saboda ƙarancin mutanen mu a wajen da rashin ƙarfi, mai tafsirin ma a masallaci yake kwana. Akwai malami da aka tura shi tafsiri wani wuri, ya je da matarsa, Allah ya sa ya je da motarsa. To ina son in gaya muku, da shi da matar tasa, motar ce ta zamo gidansu. Sai da suka yi kwana ɗaya, kwana biyu, daga ƙarshe dai ya yanke shawara ya ce matan, to ke ki koma, ni dai ina nan ina fafatawa sai yadda Allah ya yi. Yayi daga ƙarshe ya samu wani masallaci, a nan yake kwana. Kuma da ya samu daman kwana a masallacin, ya buɗe tafsiri a masallacin. Jihar ba su da abin da za su iya yi. Yana tafsiri kwana biyu, uku, huɗu, biyar, mai masallaci ya zo ya kore shi. Ya sake neman wani wuri aka yi. To kaga wa'azi dole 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 sai an fuskanci ƙalubale. To amma galibin irin wannan a da ne, yanzu izala ta yi ƙarfi, izala ta zamo yadda ka san hukuma, ko ina kuka je da naku da 'yan uwanku da masallacinku da 'yan kasuwanku da 'yan agajinku da jagororinku da malamanku. To a cika samun wannan ba. Shi yasa ka ga yanzu har za a tura mu wajen tafsiri, ka zo ka samu wurin da za ka zauna a keɓe, har ma ya zamo an kai matsayin da yau in an tura mai tafsiri, janareta ake ajiye masa, in case in babu wuta a ja masa inji saboda ya samu sauƙi na yin nazari da shauransu. Saboda haka akwai ƙalubale, amma gaskiya an kusan wuce su. Alhamdulillahi, Yanzu abubuwa suna kyau ƙwarai fiye da baya. Na'am.
Alhamdulillah, Malam, Allah ya saka da alkhairi. Akarmakalla, ga shi muna watan Ramadan kuma ga ka a jihar Taraba a cikin garin Jalingo. Wataƙila malam bai taɓa yin ko sati 2 a jere yana cikin Jalingo ba. Sai ga shi nan bana a wannan shekarar 1443, wanda zai da 2022. Akarmakalla, wajen yanzu muna kwana 22 kenan a cikin wannan wata. Malam, na san dai yanzu kai ma za ka iya ba da labarin jihar Taraba, musamman a tafsirai ma muna jin yadda kake ba da shawarwari da kuma yadda kake isar da saƙo. To malam, za mu so ko akwai wani saƙon da malam ko zai isar ko kuma wadda ya faɗa ba yanzu yana son ya ƙara isar wa masu sauraro, musamman wadda suke rayuwa a cikin jihar Taraba, zai iya amfanar da su.
To gaskiya dai farko ina godiya wa al'ummar jihar Taraba, musamman kuma cikin garin Jalingo, musamman kuma shugabanni na wannan ƙungiya a dunkule, majalisar malamai, gudanarwa agaji da ku 'yan social media, ina godiya ƙwarai. Me dalilin godiya ta? Saboda na samu tarba, duk abin da nake cikin kwanciyar hankali nake, bani da damuwa. Har jikina ya saba da Jalingo, ji nake ma kamar ni ɗan Jalingo ne. A ɓangare na biyu kuma ina yaba wa mutanen Jalingo, suna son wa'azi sosai sosai. Da yawa wuraren da na tafi karatu ban ga inda ma na ga suke da kulawa da harkar da'awa kamar Jalingo ba, domin duk inda aka ce za ka yi karatu to za ka je ka samu mutane wani kan wani a wurin. To wannan abun dole mu yaba mana, Allah kuma ya ba mu aljanna. So sannan sakona ga mutanen Jalingo gaba ɗaya, musamman musulmi daga kowane ɓangare yake, to su yi ƙoƙari su yi haƙuri su haɗa kansu, musamman abin da ya shafi jagorancin jiha na mulki. To yadda na lura da al'ummarmu da ke wannan jiha ta Taraba, mu muke da yawa, kuma shi wannan tsarin mulki da ake yi yanzu ana la'akari da masu yawa ne. To kada mu bari yawan mu ya tafi a banza. Ina kira ga su 'yan siyasanmu na jihar Taraba su ji tsoron Allah, musulmin nan su haɗa kai, su goya wa mutum ɗaya baya, kuma kar su je su yi masa yankan baya. Sannan kuma idan an samu wannan, to malamai su tashi su yi aiki. A gaya wa abokan zamanmu waɗanda ba musulmi ba, ba ana neman mulki na dan a zalunce su ba. Mu addinin musulunci ya wajabta mana adalci akan dabba ma balle ɗan adam. Domin Allah mai girma ɗaukaka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, katabal ihsana ala kulli shay'in. Allah ya rubuta ya wajabta a kyautata ma komai. Don haka sai Annabi ya ce in za ku yanka dabba ku kyautata yanka, idan za ku kashe mai laifi ku kyautata kisa. Sannan ko ɗayan ku idan zai yanka dabba da za a ci, ya tabbatar kaifin wukansa ya kai ta yadda daga ya sa ma dabban nan a wuya ba sai ya ta goge wa dabban fata yana jin zafi ba. Kaifin wukan zai yanka shi cikin sauƙi, Allah ya cire ransa cikin sauƙi ya zama halattaccen nama. To kaga kenan idan musulmin jihar Taraba suka haɗa kai suka fita daga sha'anin kabilanci na yare ko kabilanci na shiyar da suke zaune, suka haɗa kai tsakani da Allah, to in dai harkar siyasa lura da yawan jama'a ne, to ya kamata a ce mu ma mun samu gwamna musulmi a jihar Taraba. Kuma don mun samu gwamna musulmi ba za mu ci mutuncin waɗanda ba musulmi ba. Musulunci bai karantar da mu wannan ba, ba za mu yaƙi kiristoci don wannan ba, ba za mu hana su hakkinsu da suka cancanta ba. Amma kamar abin da nake jin labari in ya tabbata, ai kaga gwamnan da ke ci a yanzu, to da shi da mashawartansa ba su yi adalci wa musulmin jihar Taraba ba. Menene rashin adalci? A ce an naɗa perm sec wajen ga 10 amma cikin musulmi ko ɗaya, to wannan ba adalci ba ne. Kuma wannan abubuwan da suke yi, maimakon ya haifar da zaman lafiya, shi yake ƙara haifar da keke juna, shi yake haifar da tashin hankali, shi yake haifar da rashin yarda da juna. Don haka muna kira ga gwamnatin jihar Zamfara, wato Taraba, ta yi reversing ɗin wannan abun tsakaninta da Allah. Idan gwamnatin jihar Taraba za ta yi adalci wa musulmi, su gane cewa ta san su ma 'yan Taraba ne kuma suna da haƙƙi, kuma ta ba su haƙƙinsu.
Ba za ta samu wani ƙalubale da challenge daga al'ummar musulmi ba. Amma matuƙar dai ta ce haka za ta ci gaba da yi, to zalunci baya dawwama, dole wata ran zai kawo ƙarshe. Don haka yana kira ga musulmai mu haɗa kanmu sosai sosai. Kuma na ƙarshe, kada malamai su je kan mambarinsu a Juma'a suna kiran sunan mutane suna la'antar su. Ko mutum ya yi bai daidai ba, akwai bambanci tsakanin nasiha da ta'ayiri. In ka je kan mambari ka kira mutum kai masa maganganun banza, ka yi ta'ayirin ba kai masa nasiha ba. Amma nasiha, tun da kai shugaba ne, ka nemi wanda kake zato ya yi laifin, ka bincika, in ya tabbata ya yi kuskure, da kai da shi kai masa nasiha, kuma ka nemi ya gyara. To wannan shine kira na ga al'ummar wannan jiha ta Taraba. Muna fata kuma Allah ya ba mu nasara. Na'am.
Kuma Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
A akarmakallah, kasancewa kai shugaban malamai ne na jihar Lagos ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Izala Jikuna Shehu Bauta Jos na ƙasa da ƙasa. A akarmakallah, masu sauraro ko al'umma suna ji cewa malam yana siyasa, kuma siyasan nan ta Bauchi, kamar yadda ya mana bayan daman shi haifaffen ɗan Bauchi ne. To malam, ana ce kana siyasa, wasu kuma su ce a'a, ba siyasa kake yi ba. To kuma malam zai yi mana bayani, yana siyasa lallai yana yi, to ko me ya ja hankalinsa ya sa ya shiga siyasan nan, kuma har ya tsaya matsayi na yana buƙata a zaɓe sa a kan wani matsayi a jihar Bauchi?
To, wato siyasa dai ni ɗan siyasa ne, domin a iya fahimta ta, malanta ta addinin Musulunci bai haramta malami ya yi siyasa ba. Kuma ita siyasa, in muka yi la'akari da abin da take kawowa, shine wato duk harkokin mulki na ƙasa yakan dawo a hannun 'yan siyasa. To wanda suke riƙe da madafun mulki kuma arzikin ƙasa ma a hannunsu yake. Yadda ake kasafin arziki da shauransu, harkar tsaro da shauransu, iya wanda ɗan adam zai yi to yana hannun 'yan siyasa. To mu kuma muna son mu wakilci al'ummarmu akan duk wani abu da za a iya kasa na kasafin kuɗi ko kuma harkar wato tsaro ko wani wannan. In muka zamo ba mu da wakilci a wajen nan, ko an yi ba daidai ba, ba mu da bakin magana. To amma idan muna da wakilci, in za a yi ba daidai ɗin ba, sai mu ce a ba haka ya kamata ba. Wannan shi ya haifar da in shigo harkar siyasa. Na biyu, a ilmance dama wajibi ne ma masana addini su yi siyasa. Domin Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi yana cewa allazina in makkannahum fil ardi, me za su yi? Aqamu salata wa atawu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari. To sai in makkannahum fil ardi, ma'ana in aka ba su jagorancin al'ummar ƙasa. Ya za mu yi yanzu mu samu jagorancin? Shine mu shigo harkar siyasar, dan da ita ake naɗa gwamna, da ita ake naɗa shugaban ƙasa, ta ita ake samun sanata, ta ita ake samun ɗan majalisar wakilai na tarayya, ta ita ake samun ɗan majalisar wakilai na jiha, ta ita ake samun shugaban ƙaramar hukuma, ta ita ake samun kansiloli da dukkan mataimaka, ta ita ake naɗa kwamishinoni da sauransu. To idan muka shiga lallai muka samu dama, za mu tsaida da sallah, kuma za mu ja hankalin marasa sallah cikin musulmi su yi sallah. Sannan kuma in dukiya ta samu, za a cire zakka, zakkan nan kuma zai taimaka wa rayuwar talakawa. To sannan kuma in mun samu dama, za mu yi wa'azi. To don haka duk waɗannan abubuwa su ne dalilin da ya sa na shiga harkar siyasa, don siyasa ya taɓa rayuwar ɗan adam kai tsaye. To kuma duk abin da za ka yi wanda yake humanitarian concern, abin da ya shafi taimakawa rayuwar ɗan adam ne, to Musulunci ya wajabta a kanka. Don Annabi ya ce Allahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi, ko Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar ba a taimaki ɗan uwansa. To amma akwai wani abu da wasu malamai suke cewa, wato shine da mali kaisara li kaisarin wa ma lillahi lillahi. Duk abin da yake na Ciza ne ku bar wa Ciza sarki, duk abin da yake na Allah ne ku bar wa Allah. To wannan abun sai wasu malaman Musulunci ba su gane ba, sai suna cewa to ai siyasa ba na malamai ba ne, harkar malanta iyaka masallaci ne. To wannan ba Musulunci ba ne. Hasali ma abin da ya sa wannan magana ta bayyana a duniya, Annabi Isa ne wataran yana nan yana ba da darasi. Shikenan sai aka zo, Yahudawa suna son su haɗa shi da sarki na lokacinsu, sai suka zo masa da kuɗi Na haraji da suka karɓa hannun mutane. Sai suka ce wa Annabi Isa, ga kuɗi nan mun tara, kai za mu ba wa ne ko sarki za mu ba wa? So suke Isa ya ce ku bani, su je ce wa sarki kaji ya kwashe mulki a hannunka, sarki ya yake shi ko ya kore shi. Sai Annabi Isa ya ce ku nuna min kuɗin in gani. Sai aka nuna masa kuɗaɗe irin waɗannan yankakkun kuɗi na sile-sile ɗin nan. Sai ya ce hatimin waye a ciki? Sai aka ce hatimin sarki ne a kai. Ya ce to duk abin da ya shafi sarki ku kai wa sarki, abin da ya shafi Ubangiji kuma ku zo nan ba ku darasi. To sai wasu suke cewa to ai wannan ya nuna kenan banda harkar siyasa ga malami, wanda wannan maganar aya ce a cikin Bible, ba Alkur'ani ba ne. Saboda haka ba daidai ba ne. Dalilan da suka sa na shiga harkar siyasa suna da yawa. Daga ciki akwai ƙoƙarin kwato 'yancin 'yan uwanmu, wato waɗanda idan muka kwato 'yanci ɗin za su san abin da ake cewa gwamnati. Za mu ne mu nema wa 'ya'yanmu da suka samu kare makaranta aikin yi. Idan gwamnati tana ba da contract, wato kwangila wanda ake ɗan samun amfani, za mu buɗe idon mutanen mu nuna musu hanyar da za su bi su ma su samu da dai shauransu. To wannan yana daga cikin dalilai da suka sa na shiga harkar siyasa, kuma har yanzu ina yi. Himmata ta yanzu ma ta fi ta baya insha Allah. Wannan shi ne.
Akarmakallahu, mun gode da wannan tattaunawa da muka yi.
To ni ma ina godiya matuƙa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Allah ya kara mana taimako.
Ƙara mana ƙwarin gwiwa.
Amin.
Ƙarin lafiya.
Amin, Allah ya saka da alheri.
Wannan da'awa lafiya, Allah ya sa kuma a kare lafiya.
Amin.
A koma zuwa ga Allah akan wannan da'awa.
Amin.
Ya sa mu cika da imani gaba ɗaya.
Amin.
To alhamdulillah, masu sauran da sauraron mu, mun zo matsaya akan tattaunawar da muka yi da wakilin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda ya turo shi a wannan jiha ta Taraba, kuma a cikin wannan gari ta Jalingo. Da fatan muna ma malam fatan alkhairi, Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya taimaki malam. Yadda malam ya zo wannan jiha ta Taraba, yana cikin garin Jalingo yake ta ba da darasi, Allah ya sa ya gama lafiya kuma ya je tarar da iyalansa lafiya. Alhamdulillahi, mun zo matsaya, da fatan Allah ya saka ma kowa da alkhairi. A ƙarƙashin wannan kwamiti ta JIBWIS Internet Media Committee Taraba State, sai ni a madadin wannan kwamiti, Abdulmuttalib Ismail, Financial Secretary na wannan kwamiti na jihar Taraba, muna ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.